Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinat kashi na 10. Ba na buƙatar ka anan. Hassan ne tashi ransa a ɓace ya fita har yana bankin ƙofar falon. Alhaji Ahmad ya kalli Muƙaddas wanda ya san koyar da kansa, amma babu abin da yake ji kamar ana hura masa wuta a cikin zuciyarsa saboda tsabar ɓacin rai. Gyaran murya Alhaji ya kuma yi ya ci gaba da magana. Ka yi haƙuri da halin abokinka. Ina fatan shi ba ka manta da shi ba. Shiru Muƙaddas ya yi ba tare da ya ba wa Alhaji amsa ba. Ci gaba Alhaji ya yi. Na san akwai wani ƙullalliya a ɓacewar Zi, wanda na tabbata kai ma ka shiga ruɗani kamar yadda muka shiga. Umai, na pictures ɗin nan suke na bikin Zi, maza ki ɗauko min su. Hajiya Sakina ta amsa da to, tare da tashi ta shiga bedroom ɗin Abba don ɗauko masa hotunan. Jim kaɗan ta dawo ɗauke da pictures ɗin bikin Zi, wanda a ɗakin Hajiyar aka gansu cikin wardrobe ɗinta. Mika ma Alhaji ta yi tare da neman wajen zama. Alhaji Ahmad ya miƙa ma Muƙaddas pictures ɗin tare da cewa, "Ka nutsu sosai, ka duba pictures ɗin nan. Don na san yanzu gani kake kamar shirme muke yi ko?" Kamar ba zai amsa ba saboda ɓacin rai. Da ya san wannan shirme maganar aka kira don faɗa masa, da ba abin da zai sa ya taso tun daga Abuja har Lagos. Amsa ya yi da ƙyar tare da duba pictures ɗin. Farko wanda ya sa hanjin cikinsa kaɗawa shi ne ɗauke da Zik ranar dinner party ɗinsu, wanda suke kallon juna suna dariya. Bai san sanda ya ƙara ci gaba da kallon sauran fotunan ba. Wani wanda suka je honeymoon ne suka ɗauka, wasu da family lokacin bikinsu. Zufa ce ta fara karyo masa, Muƙaddas jikinsa ya fara rawa. Ga shi dai tabbas shi ne da Zi cikin photos ɗin, amma a zahiri baya tuna komai a game da ita. Kuka ya fashe da shi kamar ƙaramin yaro, jikinsa ya kama rawa, kamar wanda yake da farfaɗiya. Alhaji Ahmad ne ya riƙe shi da sauri tare da fara karanto masa addu'o'i, wanda yanayin da ya shiga ya sa hankalin su Hajiya Sakina da Alhaji Ahmad tsananin tashi da ruɗani. Da kyar da taimakon Allah da kuma addu'a suka samu Muƙaddas ya daina convulsing ɗin nan. Jugum-jugum suka yi su biyun tare da kiran Hassin ya taimaka a kai Muƙaddas ɗaki don ya samu hutu. Wannan kenan. Zai da Zaid kuwa tun tana kin biye masa har ta zo ta fara biye masa, soyayya suke mai shiga zuciya. Kusan koyaushe suna makale da juna a waya. Duk weekend kuma yana hanyar zuwa Kaduna. Sai dai in yana da kira ne kawai, wani satin yake wucewa baya zuwa. Yau ma Zaid ne ya zo Kaduna, suna tare da Zinatu a ɗakin baki na zaure. Hira suke yi irin ta masoya yayin da bawan Allah ke ta kai kawo a tsakar ɗakin. Zaid ne ya kamo shi yana dariya. Mai kafan yawo. Abdallah, kai baka zama ne? Bawan Allah ya yi dariya don shi ba mai saurin yin magana ba ne. Kwanciya ya yi lif a jikin Zayed, Zayed ya kalli Zina. Diya, ba kya tausaya min ne don Allah? Kamar ya, ta ba shi amsa. Zayed ya ce, "Ko da tausaya min ba kya yi, kullum ina zarya a hanyar diya. Ga Abdallah shi ma yana buƙatar uba a tare da shi. Ko don wasa, ko don wannan wasan, ai kya tausaya mana ko? Please, Zina, ki amince min, mu yi aure. Har na fara zama chronic bachelor fa, ba mata." Dariya ya ba ta Zi ta ce, "Ba wai ba na son ka ba ne Zaid. Ko wani abu, so nake na gano family na a." Katse ta yayi. Yaushe? Bayan shekara 2, shekara 5 ko kuma shekara 10? Please Zinatu, Ki manta da wannan, wallahi na tabbatar iyayenki ko da a ce an gano su, za su fi farin ciki su ganki da aure. A gida, an matsa mini, wannan soyayyar da muke yi ba ta da amfani in har ba ta zama ta aure ba. Zai ta ce, "Ka yi haƙuri dear, zan yi shawara kaji." Ai kullum haka kike cewa za ki yi shawara, amma ba respond. I'm tired wallahi. Ita dai zai ta yi shiru don in har ta biye ma Zayed yanzu za su ɓata. Ba ta san wacce kalma za ta yi amfani da ita ya fahimce ta ba. Wannan kenan. Inna ce ta kalli Zee da ke zaune a gabanta tana yanke mai Inna kumbar hannunta ta ce, "Zinatu." Zinatu ta ɗago tare da cewa, "Na'am Inna." Inna ta ci gaba. "Ya kamata yanzu a ce kin gama kwambiya kwambiyar kin shirya mun je wajen mai maganin nan. Ban san dalilin ki na ƙin zuwa wajen mai maganin nan ba." Zai ta ajiye reza da take hannunta. Ta kalli Inna. "Wallahi Inna ba haka ba ne. Kawai kuɗin da mutumin nan ya ce a kawo ne nake tunanin tsakani da Allah ban so na takura wa baban Abdul Shakur. Ƙoƙarin da kuke yi akan ku ga na samu sauƙi, ban san da wanne baki zan muku godiya ba ne." Inna ta katse ta. "Wato ke har yanzu baki ba kya mana kallon ‘yan uwanki ko? Ai mun yi magana da Ishak ɗin, ya ce min jibi zai turo kuɗin mota da kuɗin maganin a akawun ɗin Sani." Babban ɗan Inna. Zai ta yi ajiyar zuciya don a ranta ba da san wasa irin zuri'a ce haka masu kirki ba. Da ƙyar ta ga kalo murmushi ta ce, "Allah sarki, Allah ya saka da alheri. Ba ni da bakin muku godiya Inna, sai addu'a. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya." Inna ta amsa da, "Amin." Ta ce, "Ai kuma ban ga ɓata lokacin da za mu ba da ni da ke. Ƙarshen satin nan sai mu shirya mu tafi." Zai ta amsa da, "Allah ya kai mu," sannan ta ci gaba da yanke ma innan kumba. Wannan kenan. Mukaddas ne ya farka daga barcinsa cike da wani irin azababban ciwon kai. Don ko idonsa da ƙyar yake iya buɗewa. Dafe kai da hannuwansa ya yi tare da ambaton "Ya Allah." Bude ido ya yi ya sake kallon ɗakin da yake ciki. Kwakwalwarsa ce ta daina aiki na wucin gadi. Ci gaba yi da ambaton "Ya Allah," wanda a hankali ciwon kai ɗin ya sauka. Kallon ɗakin ya ci gaba da yi, da alama bai san a inda yake ba, don ya san nan ba ɗakin hotel ɗin da ya sauka ba ne. Firgigit ya dawo hayyacinsa, tare da tarewa abin da ya faru ɗazu. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ya sake faɗi tare da tashi tsaye kamar wanda aka tsokarawa allura. Bakin windo ɗin ɗakin ya je tare da yaye labulen ɗakin. Ganin garin ya yi duhu ne, ya haddasa masa faɗuwar gaba. Me ya yin barci a gidan nan haka? Zama ya yi ya ci gaba da tunani. Ya tuno da fuskar wacce ya gani a pictures ɗin ɗazu, da ake ikirari shi mijinta ne. Fashewa ya yi da kuka kamar ƙaramin yaro, don har yanzu ya kasa tuno komai game da ita. Ballantana mutanen da suke ikirarin sirikansa ne. Kuka yake yi mai sauti wanda ya sa Abba da Hassan shigowa ɗakin da sauri, wani dawowarsu kenan daga sallar magarib. Shigowa ɗakin suka yi a gaggauce tare da dafa Muƙaddas ɗin. Abba ya ce, "Lafiya kake kuwa Muƙaddas?" Kuka ya ci gaba da yi sannan ya buɗe baki da ƙyar ya kalli Hassan ya ce, "Friend, I'm so confused. Believe me, ban san wace ce ita ba. Ba na iya tuna komai game da ita. Don Allah, za ka iya tasar da ni tsaye? Na gane me yake faruwa a cikin daren nan?" Jikin Hassan ya yi sanyi ƙalau don tun ɗazu da ya ga convulsion ɗin da Muƙaddas yake yi. Ya san bai san komai ba akan bayanin Zee ɗin. Shi ma da ganin alama yana cikin tararradi. Hassan ya dafa shi ya ce, "Abokina, ka yi haƙuri.
Yanzu kaga ka huta. Zan yi maka bayanin komai da komai. Yanzu ka shiga toilet ka yi wanka, ka yi alwala, ka yi sallah. Don baka yi azahar da la'asar da magarib ba. In ka ci abinci, zan zo sai mu magana. Da kyar Muƙaddas ya tashi ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Hassan ya shimfiɗa masa da duma. Sannan shi da Abba suka fita bayan sun ga fitowar Muƙaddas ɗin daga toilet. Ta da iƙamar sallah ya yi, wanda da a ce Hassan ya tsaya tare da Muƙaddas ɗin, da ya lura da canji a tare da shi. Domin dungura sallar yake yi kawai, da ƙyar yake yi, wanda da ƙyar yake iya karanto Fatiha kawai a sallar tashi. Wanda a da Muƙaddas mutum ne mai matuƙar ibada, mahaddacin Alƙur'ani, amma yanzu ba ko ɗaya, don rabon da ya bi sallar jam'i ma ya manta. Shi kanshi abin na damunsa, amma kuma bai san me zai yi ba. Wa zai ma magana akan wannan issue ɗin nasa? Sam ya rasa. Sallar shi ya idar ‘yar dungure, sannan ya tashi ya fita falo. Nan ya samu Hassan ya yi tagumi. Abokina, har ka gama sallar? Gyaɗa masa kai ya yi, sannan Hassan ya sake faɗin. Ok, tashi mu je mu ci abinci. An kai falon Daddy. Bin sai a baya suka tafi. Kowa ya sabin kansa, sai Muƙaddas ya samu kansa da jin kunyar waɗanda suke ikirarin sirikansa ne. Abba ya kalle sa ya ce, "Ya kamata ka saki jikinka ka ci abinci mana." Hakanan ya tura lomar abinci bakinsa. Yunwa yake ji sam. Abincin ya fitar masa a rai. Wayar ce ta amsa kowa, wanda tun a ɗazu ya bar ta a falon Alhaji Ahmad. Shafi ya manta da wayarsa, da sauri ya ɗauko wayar tare da dubawa. Don kan ya isa gare ta ta tsinke. Duba miss call ɗin wayar ya yi, 40 miss call. Daga Mardiya sai wasu miss call na mutane. Gabansa ne ya yanke ya faɗi don ya san kashinsa ya gama bushewa. Shi kam ya shiga ukunsa. Zufa ce ta karyo masa, jikinsa ya fara rawa don tsoro, wanda har ya faɗa kan kujera ba tare da ya shirya ma hakan ba. Hassan ne ya kariso gare sa tare da dafasa. Don shi da Abba sun zata ko ciwon ne yake tashi. Abokina, lafiya dai kuwa? Hassan ya faɗa, wanda bai ma san Hassan ɗin na magana ba. Tsam ya tashi ya shige bedroom ɗin ɗazu tare da dialing ɗin lambar ɗin Mardiya, wacce sai da ta kusa tsinkewa ta ɗauka, ba ko sallama ta lailayo masa ashar. Uban me kake yi da kake ɗauka min wayata, Muƙaddas? Hakuri ya fara bata, ta sake daka masa tsawa. Na ce uban me kake yi da kake ɗaga wayata? Ba hakurinka nake buƙata ba, Muƙaddas, tambayar ka na yi. Shiru ya yi tare da faɗin, "I'm sorry." Ba al'adarsa ba ce ƙarya, amma kuma sai ya tsinci kansa da faɗin. Accident muka yi ni da abokan aikina, amma da sauƙi. An kai mu asibiti ne. Ajiyar zuciya ta saki don tunaninta ƙullin da ta masa ya fara kwancewa ne. To shi kenan. Ka tabbatar kuma ka dawo jibi, ka tabbatar jibin nan ka dawo. Ka ji ko? Na faɗa maka, ba na buƙatar ka ɓata min lokaci, saboda ina buƙatar ka. Ko bata faɗa ba, ya gane abin da take nufi. Can ƙasan zuciyarsa ya fara. Allah ya raba mu da jaraba. Hassan ya shigo ɗakin tare da faɗin. Abokina, in ka gama Daddy na son ganinka. Amsawa ya yi da to, tare da tashi ya bi bayan Hassan ɗin. Alhaji Ahmad ya kalli Muƙaddas ɗin ya ce, Muƙaddas, dama kana da farfaɗiya ne? Muƙaddas ya kalli Abbas da sauri ya ce, Farfaɗiya kuma, tunda nake ban taɓa farfaɗiya ba, Abba. Alhaji Ahmad ya yi gyaran murya tare da zayyano wa Muƙaddas labarin duk abin da suka sani game da ɓatan Zi. Shiru Muƙaddas ya yi cike da mamaki da al'ajabi abin da Alhaji Ahmad ya ce masa. Alhajin ne ya ƙarasa da cewa, Mu ma abin da ya faru da mu, shi ya faru da kai. Sihiri ne ke tattare da kai da ya sa ka kasa tuna komai. Fatan ka ci gaba da addu'a. Mu ma nan muna yi. Allah ya sawwaka. Kai Hasin, ku tashi ku tafi ka kai shi ku kwanta. Allah ya sawwaka. Sallama suka yi masa suka tashi suka tafi. Wannan kenan. Zinatu, ki yi sauri ki fito mana. Ni na rasa irin wannan sanyin jikin da kike yi game da tafiyar nan. Inna ce take faɗi yayin da Zee take ɗaki tana saurin shirya kayanta ta ce, Inna, ki yi haƙuri, hijab zan saka 2 minutes. Inna ta ce, To Baturiya, ai sai ki yi ta yi, tare da riƙe hannun Abdul. Zai ta yi dariya don yanzu wasa suke da innar kamar kakarta. Don ta lura inna ta tsani turanci. Don haka take tsokanar inna wani sa'in. Ɗauko hijab ɗinta ta yi navy blue mai hannu tsaka, wanda har ƙasa yake, ta ɗauko takalminta flat baki, tare da jakarta baka. Ta fito ta kulle ƙofar ɗakin tare da faɗin, Inna, mu je ko? Inna ta amsa da to tare da jan hannun bawan Allah suka fita. Sai da suka kusa fita titi, Inna ta ce, Yaran nan wahala zai sha Zinatu, bari na miƙa miki shi gidan Harira, ke kuma ki ƙarasa titin ki tare mana Napep, kin ji ko? Zai ta amsa da to tare da ci gaba da tafiya. Inna kuma ta wuce kai bawan Allah gidan Harira, wacce kawar inna ɗin ce. Bakin titi ta karasa tare da jiran abin hawa. Tana tarewa ta ce, Malam, kasuwar barci za ka kai mu. Mutumin ya ce, To. Sannan zai ta ce, Don Allah ka ɗan jira mamana yanzu za ta ƙaraso. Cewa ya yi, To, Allah ya sa ka da dai ta daɗe. Zai ba ta rufe baki ba ma ta hango inda ta ce, Yau ga ta can ƙarasowa ma, don Allah mu ɗan ƙarasa ka ɗauke ta, kasan tsohuwa. Mai adaidaita ya yi kwana suka ɗauki inna. Daga nan ya kai su kasuwar barci, inda ake shiga motar Zaria. Suna zuwa suka samu saura mutum uku kawai, don haka suka shiga, ba a daɗe ba motar ta cika, suka kama hanyar Zaria. Wannan kenan. Ƙauyen Giwa suka je, sannan inna ta samu wani mai rake a bakin wani rumfa ta ce, Don Allah yaro, ina tambaya gidan Malam Sha'ibu mai dara. Mutumin ya nuna musu gidan, suka yi godiya, sannan suka shiga gidan tare da sallama. Gida ne ginin ƙasa, mai ɗakuna da ‘yan rumfa, sai dai a malale yake da siminti fes da shi, da alama matan gidan na da tsafta. Wata yarinya da ke bakin rijiya tana wanke-wanke ta amsa. Inna ta ce, Yarinya, mun zo gurin Malam Sha'ibu ne. Yarinyar ta ce, Ya kuwa je kasuwa, amma ku shiga daga ɗaki sai a kira muku shi. Su maman ba sa nan ma. Inna ta amsa da to, sannan yarinyar ta samu jagora zuwa ɗakin falon. Ƙarami ne da ya ji leda a tsakar ɗakin. Bangon ɗakin kuwa duk an saka kalandu an yi ado da su. Abinka da ƙauye akwai son kalanda. Ruwa yarinyar ta kawo musu a kwanon sha sannan ta ce, Bari na aika a kira baban. Inna ta yi godiya sannan ta sha ruwan tare da miƙa ma Zinatu. Amsa ta yi ta sha ita ma sannan ta ce, Inna, dama haka gurin ke da nisa, lallai a gaida Harira. Ko ina ta samo shi oho. To, ai in larura ta samu ko ma ina ne, komai nisan waje haka nan ake zuwa, fatan a samu lafiya dai. Ci gaba suka yi da hira, sannan bayan mintuna suka ji sallamar Malam Sha'ibu. Shigowa ɗakin ya yi tare da sallama, duk suka amsa. Sannan ya zauna ɗan nesa da su ya ce, Sannunku da zuwa. Zinatu ta gaida Malam Sha'ibu, ya ansa fuska sake. Sannan ya yi shiru na wucin gadi. Inna ta ce, Malam, mu ne waɗanda muka yi waya daga Kaduna cewar za mu zo. Ga ɗiyar tawa wacce na maka magana akan za mu zo tare. Malam ya ce, Ai na gane ku, sannunku da zuwa. Sannan ya ce ma Zinatu, Ina ruwan rijiyar nan da na ce ki zo da shi?
Zai ta ɗauko jaka sannan ta miƙa wa malam ruwan. A gorar roba ta faru. Amsa ya yi, sannan ya tashi ya ɗauko kofi ya juye, ya kalli ruwan. Yarinya, gaskiya kamar yadda na faɗa, aikinki na da matuƙar wahala sosai, saboda mugayen aljanu aka haɗa ki da su. Sai an sha matuƙar wahala, ki yi ta addu'a kin ji ko? Zai ta amsa da insha Allah. Sannan ya ɗauki ruwan ya yi addu'a ciki, ya ba mu Zinatu ya umarce ta da ta shanye. Kaba kai ta yi ta shanye, sannan ya ce, Za a fara yin saukar Kur'ani, wanda za a yi sauka 7. Sannan za a dinga ba da sadakar abinci tsawon adadin kwanakin saukar. Kuma ke Zinatu, zan baki maganin da kullum za ki dinga jiƙawa a gida, ki sha, da na wanka da na hayaƙi har tsawon kwanaki 7 ɗin nan. Sai rubutun da za a baki, za a rubuta Alƙur'ani ne. Kin ga kenan ran da aka cika sati, za ki dawo ki amsi rubutun. Daga nan za a yi yanka. Zinatu ta kalli Malam Shu'aibu. Malam, yankan ya zama dole ne? Saboda na ga kamar ana cewa haramun ne ko? Malam Shu'aibu ya murmushi ya ce, Har ga Allah, yankan nan da za mu yi, saboda Allah za mu yi shi, kuma sadaka za mu yi da naman, ba wai wani abu ba. Ki kwantar da hankalinki. Ni ma ba na yin irin wannan aikin da kuke tunani. Zai ta amsa da to. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 10. Sai mun kara haɗuwa da ku a kashi na 11 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV. Mun gode.